Wasu daga cikin malaman addini sun nuna rashin goyon bayansu da sabuwar harajin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake so ya sanya. Harajin da ya jibanci allocation ɗin da gwamnatin tarayya take baiwa kowace jiha. Sai dai fa ita wannan sabuwar harajin da ake son ƙaƙabawa zai shafi allocation ɗin, saboda kowace jiha za yi amfani da kuɗin harajin da take kaiwa gwamnatin tarayya. Hakan na nuni da cewa iya kuɗin harajin da kuke kaiwa iya samun kason allocation naku. Wanda hakan zai zama babban ƙalubale ne ga arewacin Najeriya saboda rashin manyan kamfanoni.
Ana ta magana za a ƙaƙaba mana haraji a Najeriya. Kuma shi harajin nan kowannenmu nan yana da account kuma yana da BVN. Haka ne ko? To da zaran ko da ka kakkasa kuɗaɗen a bankuna, kana da kuɗi a can GT, kana da shi a Zenith Bank, kana da shi a Union Bank, kana da shi a UBA, kana da shi a to wannan link ɗin zai hada duk a gane kuɗin da ka mallaka, kuma za a cire maka haraji ba ma sai an tambaye ka ba. Kuma in an tashi cire harajin nan, guraren da bankunan nan suke da headquarter Lagos kenan, da kamfanonin nan na MTN, Glo, Airtel, Etisalat, duk headquarters su galiban tana Lagos. Wa'innan kuɗaɗen haraji da za a cire a irin wa'innan gurare, a can guraren kaɗai kurin za a je a yi aiki. Nan mu jihohin arewa za mu zama 'yan rako ko za mu zama 'yan kallo, duk da a population 60% ko 70% mu muka fi yawa. Ko yau na ji gwamnan Borno Zulum yana kwatanta cewa a gaya wa shugaban ƙasa 60% waɗanda fa suka zaɓe shi daga nan arewa ne. Abokan zaman shi ma da yake maƙwabtaka da su ko yake da yare da su ba su zaɓe shi ba. Wannan abun in an yi zai cutar da arewacin ƙasar nan. To babban matsalar mu, 'yan majalisar mu na House of Rep da sanatocinmu, yanzu in waninku ya duba jiya yanda aka ɗauki ba daɗi da Sanata Ali Ndume ya faɗi, Senate President ya faɗi, ya faɗi, shi ma ya faɗi, ya ce wannan abin ba su yadda ba. Ina ma dai da a ce sanatocinmu 'yan arewa sun miƙe sun ba shi goyon baya da haɗin kai, da an ci nasara. Amma wasu sanatocin ɗumama kujera kawai suke yi. Wasu ma galiban in za a yi wannan sitting ɗin ba su ƙasar, sai an dawo an tabbatar da abubuwan su ta cizon yatsa a banza. Ya ku sanatocinmu, mu kuke wakilta, ku ji tsoron Allah, don Allah, don girman Allah, ku gyara wayancan abubuwa. Haka kuma 'yan House of Rep, mu kuke wakilta. In kuka je majalisa ba ku kare muradanmu ba da manufofinmu ba, ku taimake mu ba.
Ndume, Sanata Ndume, Allah yi masa albarka.
Amin.
Allah ka yalwata mana irinsu.
Amin.
Allah ka cika masa burinsa.
Amin.
Duk abin da ka san zai dace da Ndume, ya Allah, Allah ka bashi.
Amin.
Barau Maliya, Ubangiji Allah ka ƙwace mulkin da ke hannunsa.
Amin.
Kujerar da yake nema nan gaba, Allah ka haramta masa.
Amin.
Kofa, Allah ka kwafe shi.
Amin.
Duk wanda zai saka hannu a cikin wannan takardar, Allah ka lalata rayuwarsa.
Amin.
Allah ka firgita shi. Allah ka cire masa natsuwar rayuwa.
Amin.
Wa minhum, daga cikin munafukai, man ahada Allah, akwai waɗanda suka yi wa Allah alƙawari. La ina na min fadlihi, in Allah ya kai su ga falalarsa suka ci zaɓe, da na sadakan da za su yi sadaka, wala nakunanna min salihina, za su zama cikin mutanen kirki, a taimaki al'umma, a taimaki addini. Me ya faru ala ramma? Falamma atahum min fadlihi.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Falamma atahum min fadlihi, lokacin da Allah ya kai su ga falalarsa suka ci zaɓe, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da abin da Allah ya ba su. Wa tawallu, suka juya baya, wa hum muriduna, suna masu kauda kai dangane da matsalar talakawansu, suna masu kauda kai wurin baiwa bayin Allah abin da Allah ya ba su.
Ta dalilin wannan fa aqabahum nifaqan fi qulubihim.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه.
Allah ya ce muka sanya munafurci, muka cusa munafurci a cikin zukatansu. Kaga ban ne ce musu munafukai ba, wa ya gaya musu su munafukai ne? To ko Allah ba zai ce kai munafiki ba ne, mu ki gaya maka kai munafiki ne.